Labaran duniya da farko ga muhimman kanunsu. Sojoji sun yi juyin mulki a Benin. Majalisar Ministocin Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa nahiyar Afirka ba ta dace da mulkin soji ba. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Sojoji a Jamhuriyar Benin sun sanar da kifar da gwamnatin ƙasar tare da ƙwace iko da dukkan ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Jagoran sojojin, Laftanar Kanar Thierry Nayel, ya sanar da hakan a wani shiri na kai tsaye da aka yaɗa a gidajen talabijin na ƙasar a safiyar yau Lahadi. Rahotanni sun bayyana cewa tun da sanyin safiyar sojoji suka mamaye gidan shugaban ƙasar Benin tare da wasu muhimman wurare. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ECOWAS suka yi Allah wadai da kifar da gwamnatin da sojojin suka yi, inda suka buƙaci da a gaggauta maida mulki zuwa hannun farar hula. Majalisar Ministocin Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa nahiyar Afirka ba ta dace da mulkin soji ba. A wani taro da suka saba gudanarwa a Abuja, majalisar ta shaidawa manema labarai cewa nahiyar Afirka na komawa zuwa mulkin soji, inda suka bayyana cewa za su tsaya tsayin daka domin ganin sun dawo da dimokuraɗiyya zuwa nahiyar Afirka. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gode wa Majalisar Ministocin ECOWAS, inda ya bayyana cewa majalisar ta tsaya kai tsaye tsayin daka domin samar da dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka. Ƙarshen labaran duniyar kenan.